Dakta, barkanmu da sake kasancewa tare da kai.
Barkanmu juna.
Mutane za su ce kwana biyu sun ji Dakta tsaye na ce a ko kuma sabuwar guguwar jam'iyyar haɗaka nan ta birkita 'yan APC ne.
Ina ai wannan ai mu inda ba ƙasa ake gaddama kokowa. Ai sabuwar jam'iyya ga ta muna gani, duk waɗanda suka lalata ƙasar nan cikin sabuwar jam'iyyar da suke. Duk waɗanda suka halaka ƙasar nan ai su ne 'yan sabuwar jam'iyyar. To wani ƙwaƙwalwa aka cire musu aka sake sa musu wata, koko zuciya aka cire musu aka sake sa musu wata su dawo da wani abu sabo?
Sun fito fa sun ce suna tausayin talakawa.
Wani tausayi? Da ba su yi tausayin talakawa ba sai yanzu da suka ga ƙasar ta mutu, sun kashe ƙasar. Mu dai ne still jam'iyyar APC a Najeriya su suka kashe ta mana. Su suka kashe ta daga NPDP sai yan APC, su suka kashe ƙasar nan. Yan APC da ba na yanzu ba. Ai na yanzu ina tabbatar maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, muna nan muna ƙoƙari, mutane za su ga romon demokradiyya a ƙasa.
Yanzu?
Insha Allah.
To me da ba ku
A da tun a har yanzu suna gani ai. Ai ka san mun iske ƙasar nan ragargaje.
Ƙasas.
Bola Ahmed Tinubu ya zo ya samu ƙasar nan ragargaje. Kuma bai yiwuwa cikin shekara 2 a gyara ɓannar da aka yi a ƙasar nan.
Ta za ce yana APC, ba APC ce ta yi mulki baya ba?
To na ce maka duk da yana APC ai ba shi ba ne shugaba. Wanda yake shugaban ƙasa mai girma former shugaban ƙasa shine Muhammadu Buhari, Allah shi mishi rahama, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya sa ya huta. Shi ne yake shugaba lokacin. Kuma duk waɗanda ya ba ministoci da shugabanni da kowa su ne suke cikin jam'iyyar nan, kuma su ne yanzu suka rikide suka juya suka ce za su dawo su yi wa sabuwar jam'iyya.
Yawwa, dama an ce ba kwa tsoron yawanci tsofaffin ministoci nan da suka je suka haɗe a can kada ba su.
Ai ba su iya koya minista yanzu a gare ba su iya komi, ai ba su abin da za su iya yi wa'annan. Domin ina tabbatar maka wannan haɗaka ba za ta ba APC tsoro ba, ba za ta ba jam'iyyar APC da mutanen jam'iyyar APC tsoro.
Wasu daga cikinsu tsofaffin gwamnoni ne.
Duk da ko tsofaffin menene ba za su ba mu tsoro ba. Tafiya ce ta talakawa. Kuma su shi talaka Tamu din.
Wace wannan ko tasu? Ai to.
Kuma shi talaka ai ya san inda ruwa, inda ɗakin shi ka ruwa, kuma ya san inda kai ne ka ciwo. Amma yaushe ne mutane to yanzu in suka zo me za su ci mana?
In suka zo ina?
In suka zo wata jam'iyya sabuwa, wai ADC suka hada, suka zo suka ce za su yi Wai me za su ce mana?
Wai ne ADC ne?
Me za su ce ma 'yan Najeriya? Me za su yi ma 'yan Najeriya wanda ba a yi ma wace wahala ɗan Najeriya bai gani ba wadda za a sake bashi wata yanzu? Wani daɗi ɗan Najeriya bai gani ba wanda za a sake bashi wani yanzu? Me za su ce mana?
Sun ce wahalar da 'yan Najeriya ke ciki, musamman talakawa, shi yasa suka jam'iyyar APC ku Ba abu
Suwa suka sa su wahala? Suwa suka sa su wahala? Su suka sa su wahala ai.
Sun ce shi yasa suka yi jam'iyyar ADC fa.
To sai mu je mu gani inda ba ƙasa ake gaddama kokowa, mu je mu gani. Mu shiga. Ba zaɓe za a je ba? To sai mu tafi mu gani.
Amma sun ce a duk ku sun yi sanyi.
Mu gani. Ta sanyi ta ina? Wani sanyi goyayen mu suka yi sanyi? Ta ina suka yi sanyi?
Wanda kuka
Ga ministoci nan na ayyukansu, ga shugaban ƙasa nan na ayyuka ne. Ranar nan ya je Kano ma ya yi ta'aziyya. Ya je wajen binne, kai baka ga taro ba wajen binne mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah shi mishi rahama. Baka ga abin da ya faru ba? Sanyin da kuka ga Tinubu ya yi alhini ne na rashin ɗan uwan shi, abokin shi, amma ba sanyin siyasa ba. Tinubu ai ɗan siyasa ne. Kuma yanzu ba ga jihohi nan za mu ƙaro muku ba. Kai yanzu in ka faɗa cikin jihar da an ka yanke cikin Kaduna sai ka ce ba za ka zaɓe mu ba. Duk abin da muka yi maka mun yi maka, mun yi maka taguwa da wando da riga, mun ba ku jiha.
Sun ce duk kun rasa abin yi ne sa kuke magana jiha. Me zai wai za ku yi da wani ƙarin jihohi?
A to Jihohi ba ƙari ba ne, ba alheri ba ne.
Wai ina aka yi wanda za ku ƙara jihohi?
Amma jihohi ba alheri ba ne ga ƙasa? Muna da mutum, mun ta sama mutum miliyan 300, a ce muna da jiha 36. Ai ya kamata muna da jiha 50 ko 60. Saboda ci baya. Muka tsaya 36.
Sun ce a waɗannan jihohin ma ba a iya biyan bukatun al'umma balle an ƙara yawan jihohi.
A'a, ai ko ranar nan yayi magana da gwamnoni ai. Gwamnoni su tashi tsaye su taimaki mutanensu. Duk kuɗin da ake ba da mai girma Ahmed Bola Tinubu ya ba da. Duk abin da ake ba da Bola Ahmed Tinubu yana badawa. Don haka gwamnoni su suke cutan mutanensu, su tashi tsaye su juya su riƙe jama'a su da kyau. Shine gaskiyar magana.
To a gwamnatin ku ai har an yi maganar cin yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi, wanda da kanshi har ya yi shari'a da gwamnoni zo ya yi nasara kuma, amma gashi mutane suna ce fa har
A to mu gwamnoni ba za mu yi magana da yawun gwamnoni ba. Ni ina magana da yawun da Ina magana da kan sama kan ɗaki da kuma minista.
Sama can. Eh, wai magana da To wai magana da aka yi kafin mu dawo kan Matawalle.
Minista na Matawalle. Kwarai da gaske.
Shi can shugaban ƙasan ba gashi ya yi ƙoƙarin ƙwatar ma ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ba, amma kuma an ce baya aiki.
A har yanzu yana nan yana yi.
Eh, an ce gwamnonin kuma ba.
To ai gwamnoni ne laifin su. Ko shekaran jiya na ga wani statement nashi. Ya yi blaming gwamnoni cewa su ji tsoron Allah. Ai gwamnonin Najeriya su ji tsoron Allah. Su taimaka ma 'yan adam.
Yanzu kar su ga laifin Tinubu, su ga laifin gwamnoni su
A Tinubu daga ina? Shi Tinubu ya yi ƙoƙarin ya kawo autonomy ɗin nan. Gwamnoni suke danne shi. Yana ƙoƙari, gwamnoni suna dannewa domin nan suke samun kuɗaɗen su. Shi ƙoƙarin da yake ya kawo wannan autonomy saboda talaka ya samu dividend of democracy, amma ba a samu ba. Har yanzu ƙoƙarin nashi ya ci tura. Yana nan yana yi har yanzu, ba fasa ya ba. Shi yasa ya tara su gaba ɗaya ce su ji tsoron Allah, su riƙa taimaka ma waɗanda suka zaɓa. Sai an je an yi zaɓe, talaka mai zaɓe ya je ya zaɓe, amma a kwashe su kwashe kayan su gaba ɗaya su dawo Abuja su zauna. Wannan ba yi ba ne.
Gwamnoni haka suke?
Eh, shi yana gaya musu kenan. Yana gaya musu cewa su ji tsoron Allah.
Kafin mu karkare wannan shirin, akwai batun ka kawo maganar Matawalle a matsayinsa na minista. Mutane na ta kuka cewa to a ministocin Bola Tinubu ma shugaban kasa suna wani abun a zo a gani ne.
A ministoci suna yi. Baka ga tun da kake ka taba jin inda an ka kafa majalisar ministoci har an ka sa wata doka, an ka sa wani ofishi wanda zai kula da ayyukansu in ba wannan karo ba? Akwai ofishin Dr. Haziba Bala Usman, shi yake kula da ayyukan ministoci. Waɗanda sun kai abun kirki a bar su, waɗanda ba su yi abun kirki ba a kore su. Ba an kore wasu ba? Saboda ba su yi abun kirki ba. Kuma ana nan yanzu ana bin doziya nasu one after the other. Wanda duk bai abun kirki ba za a kore shi, wanda kuma yake abun kirki ba za a kore shi ba. Komai surutun mutane ba za su kore shi ba, za su kore shi ba.
Wani zai ce karar Dr. Shinkafi yana ta batu, yana ta ɗumi, yana ta ɗumi, amma ba a ji ya faɗi wasu abubuwan da ya kamata a zo a gani, tunda ministoci a baya su ne aka ce suka ƙi taimakon shugaba marigayi shugaba Buhari. To yanzu wannan
A to ai ba ministocin Buhari ne ake suke yanzu ba ai.
A shi ne ce to waɗannan da mutane ke kuka da su fa.
A'a, ba a kuka da ni ban taɓa jin an yi kuka da ministoci ba. Ba a yi.
To ba a yi.
Ba a yi a Najeriya nan lokacin Tinubu, ba a kuka da ministocin Tinubu don suna aiki. Waɗanda ba su aiki ya cire su.
A jihar ta Zamfara ba a yi kuka da ministan ka ba?
Na me? Wai kuka da shi?
Eh, wai an ce misali jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar matsalar tsaro kuma amma
A to shi zai je ya muku yaƙi? Ai ba shi zai je yaƙi ba.
Ƙaramin ministan tsaro ne fa.
Sojoji ake tura, kuma kullun yana tura su. Babu ranar da ba a tura sojoji, babu ranar da ministan tsaro bai aiki. Wallahi ina gaya maka, ba magana siyasa ba.
Eh, ba
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga gwamna da ya yi gwamna zuwa yanzu da yana minista, billahi lazi ya hidar da kice da wuta. Babu ministan da an kai na tsaro wanda ya san abun da yake, wanda ya san aiki, wanda ke zuwa aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, irin mai girma Matawallen Maradun. Na rantsi da Allah, ba magana siyasa ba, idan Matawallen Maradun bai daidai ba, zan fito free falo in ce mishi bai daidai ba.
Duk da mutumin ka ne?
Duk da mutumina ne, ai ita gaskiya daga kinta sai bata. Amma ina so ka sani, wallahi billahi, rantsuwar musulmi kenan, Matawalle babu inda za a kushe mashi. Idan ka ga an kushe wani, ya kushe Matawalle, to ina tabbatar maka maƙiyin Allah ne, azalumi ne.
Ba ma ba dan adawan ba ma bambancin jam'iyya.
Maƙiyin Allah ma ne.
Gaba ɗaya.
A to ai ƙin Allah ka sa ka kushe mutum. In mutum na yi daidai, ko da akwai bambancin jam'iyya, ka faɗi gaskiya ka ce yana yi daidai. In yi abun a zo a gani. Ni yanzu akwai a tsakaninmu da Dauda, ba akwai bambancin jam'iyya ba? Amma inda ya daidai zan faɗa in ce ya yi daidai nan, kuma ana yana da kyau haka na abun da ya kuma ya kamata a yi kwafi da shi. Kwanakin baya da ya ba da motoci, na ce ya yi abun da ya kamata, amma ya yi latti, ya so ya latti, amma duk da haka nan ya yi abun da ya kamata, ya yi abun a yaba mishi. Ka gane ko? Ka ga ya yi abun kware, ban kushe shi ba. Amma daga baya in ya yi abun da ba daidai ba, zan ce ya yi abun da ba daidai ba. So dole ne ka faɗi gaskiya, daga ƙinta sai ɓata. Amma ina so ka sani, Matawallen Maradun, billahi lazin Allah, ina tabbatar maka da shine ginshiƙin nasarar wannan tafiya ta Bola Ahmed Tinubu, don ya riƙe wurin da aka bashi kuma yana aiki. Kuma kai da ɗan jarida ka san yana aiki. Ba ya ina, ba ya nan, ba ya nan, ba ya nan, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, da yaya ka tashi aiki, duk abin da yake aiki yake. Yadda ka san yana ya yi aiki lokacin da yana gwamna, haka yake aiki yanzu. Kuma babu bacci, babu kasala, kuma yana nan yana yi, kuma ba ruwa ne da wani. Mu mun gaya mishi cewa kada ya yadda maganganun mutane su yi da tare nashi ya ƙin aikin da Allah ya ɗora mishi. Aiki ne Allah ya bashi, Tinubu ya bashi aikin nan, kuma Allah ya ce ya bashi domin ya san zai iya, don Allah ba zai baka abin da ba za ka iya ba.
A ƙarshe, Dakta, me za ka ce wa 'yan Najeriya game da tafiyar ku ta jam'iyyar APC da suke ce anya wannan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuwa?
Ba mai cewa anya.
Babu? Akwai fa?
Ba mai cewa anya. Jam'iyyar mu ta APC To su tafi mana.
Ga su nan suna bin ADC ba.
Ai ga hili ga mai doki.
To jam'iyyar
Amma ni ina tabbatar maka mu za mu ci zaɓe.
Jam'iyyar ku ta APC me?
Wallahi mu za mu ci zaɓe.
A ita ta APC?
Tinubu zai ci zaɓe.
Shikenan.
Ina so ka sani da cewa da izinin Allah da ikon Allah Tinubu zai ci zaɓen shi. Wallahi zai ci zaɓe. Babu wani magana wai ADC ko wani menene, babu.
Babu.
A'a. Tinubu shi zai ci zaɓe.
To fa.
Mu mun riga mun gama kirdadan mu, mun nemi Allah kuma ya ba mu nasara, kuma insha Allahu ta'ala Tinubu zai ci zaɓe. Shine 2027 Tinubu ne shugaban ƙasarmu da izinin Allah. Ba mu hana mu dan masu kila su dan samu members House of Assembly da senatoci da yan member za mu ba sai mun daga musu kafa ba.
Su ne ma za ku san masu?
Ai mantle din mu Allah ya ba, muna nan riƙe da shi.
Sai kun daga musu kafa.
To mantle din ba yana hannunmu ba?
Za ku murɗe zaɓen ne?
A'a,
Tunda ai zaɓe ne su ma 'yan majalisa.
Talakawa su za su yi zaɓe. Kuma ba a san Tinubu da murɗiyar zaɓe ba. Tun tarihin shi na Lagos, ka je ka tambaya, baya murɗiyar zaɓe. Zai hito ya fuskanci talaka kuma ya yi ma talaka abin da yake so, kuma talaka ya zaɓe shi. Kuma haka za a yi mana.
Muna godiya da
Amma mu an murɗe mana zaɓe ai.
A ina?
A lokacin Buhari, Allah ya ji kanshi, ai an murɗe mana zaɓe a Zamfara. An ƙwace mu Matawalle zaɓe, don ƙwace ne ake wannan. A ƙwace ne ake.
Na son tattara cikin minti 1, me zaka ce mutanen Zamfara? To ai ga lokaci na ƙara karatu.
A ina kira su mutanen Zamfara, ai sun sani, ai jiki magayi, ai sun san halin da suke ciki yanzu. Kuma ina kira gare su da su yi haƙuri, wannan hali da suka shiga Allah ya sa su, kuma akwai lokacin da zai cire su. Matawalle ba Abdulaziz Yari a Zamfara, da yanzu mabarata ba su yi yawa ba, da sun cika garin nan, da sun cika ko'ina.
Duka.
To duk da yan Zamfara sun watsi ai. Amma saboda mun samu Abdulaziz Yari, mun samu Matawallen Maradun, kullum suna cika tireloli, ɗaruruwan tireloli suna kaiwa na abinci, sai an tabbatar da ya kai ga kowa. A ba da kuɗaɗe, a ba da suturu, a ba da abinci, a ba da takin zamani na noma kyauta. Ai waɗannan mutane da kake gani gurzu biyu ɗin nan gwamnati ne, so iya da su sai Allah. Da Abdulaziz Yari da Matawalle, billahi lazi gwamnati ne su, kuma ikon Allah ne su, babu mai iya da su sai Allah.
Allah ya sa
Don haka mu muna nan muna kallon PDP ta faɗi ƙasa, insha Allah ta gama Zamfara.
To Allah ya Ba a ta ADC ma?
A wani to wanda a gaban ka ba shi ka kallo ba.
Ita ba ta gaban ku?
ADC ba ta gaban mu. PDP ita da a gaban mu, ita da saboda tana da gwamna, kuma gwamnan ya san da cewa shi karare ne shi, insha Allah.